Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 8 ga watan Zulƙa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya sake jaddada goyon bayan shi ga shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ya ce ƙuri'un zaɓen shekarar 2027 na jihar na jam'iyyar APC ne. Nasir ya bayyana hakan ne a wajen wani taro na jam'iyyar APC wanda ta shirya a jihar na nuna goyon baya ga shugaba Bola Tinubu da gwamnan jihar. Ya ce haɗin kai da jam'iyyar APC ke da shi a jihar alama ce mai ƙarfi da ke nuna ci gaba da goyon baya ga shugaban ƙasa da kuma jam'iyyar. Tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya yi tir da abin da ya bayyana a matsayin rashin aikin yi, talauci, rashin tsaro da ƙarancin samun ingantaccen ilimi da kiwon lafiya a jihar Bauchi. Tuggar ya bayyana hakan ne a jiharsa ta Bauchi a ranar Asabar a lokacin da yake nuna sha'awar tsayawa takarar gwamnan jihar a zaɓen 2027, inda ya tabbatar wa mazauna jihar ƙudurinsa na inganta rayuwarsu ta hanyar inganta tattalin arziki, musamman a fannin noma da sauran fannoni. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya NAS ta dakatar da yajin aikin da take shirin yi a faɗin ƙasar, biyo bayan wasu sabbin alƙawura da gwamnatin tarayya ta ɗauka na magance wasu muhimman buƙatunta, ciki har da tsarin biyan albashin ma'aikata. An cimma matsayar ne a wani taron gaggawa na Majalisar Zartarwa ta ƙasa NEC wanda aka gudanar a ranar Asabar, inda ta yi gargaɗin cewa rashin cika waɗannan alƙawura na iya haifar da wato da su ƙara ɗaukar mataki. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce ta kama wasu mutane takwas da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar asiri a wani sumame da ta kai a ƙaramar hukumar Njikoka ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar SP Tochukwu Ikenga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce sun kama wato sun kuma gano miyagun ƙwayoyi masu haɗari daga hannun waɗanda ake zargi. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta bayar da umarnin gudanar da bincike tare da ƙwato wasu kuɗaɗe da aka yi badaƙalarsu a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Muhammad Badaru Abubakar. Majalisar ta ɗauki matakin ne biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin asusun jama'a na majalisar, wanda ya binciki yadda ma'aikatu, hukumomin gwamnati da ƙananan hukumomi 23 na jihar suka kashe kuɗaɗen, wato ƙananan hukumomi 27 na jihar da suka kashe kuɗaɗen gwamnati a lokacin. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.